Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan gida masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa na lafiya. Duk yau ban samu na yi magana a wannan gidan ba, saboda kun san na riga na faɗa muku ban lafiya. So alhamdulillah dai ana ta samun sauƙi ala kulli hali. But amma wannan abun is urgent abu wanda nake so in ɗan yi magana a kan shi, wanda ba daɗewa zan ba. Waɗanda suke zuwa suna yin adding Sidra a Trust Wallet nasu, su sani su tabbata cewa ba wani announcement daga Sidra official handle nasu ko channel nasu ko kuma wata kafa da suka saba sakin update officially daga gare su wadda take nuna cewa sun ce aje a yi adding Sidra a wannan a MetaMask. Babu shi, babu shi. Propaganda ce ta 'yan social media da kuma other handles na wasu 'yan miners da suke zuwa suna biyewa a Twitter. Misali yanzu in kuka duba wannan Twitter handle ne dai, gashi an same Sidra me Sidra ma me aka samu shi Sidra coin. Wanda bai san Twitter handle, actual Twitter handle na Sidra ba, kuma sabon miner ne, yana zuwa wannan Twitter handle din shi zai follow. In ya follow din shi, da abin da suka dora shi zai dinga amfani da shi. So daga nan ne ake scamming naka, daga ƙarshe ka zo ka rasa assets naka da sauransu. So irin kuma waɗannan waɗanda suke zuwa suna ɗauko wannan information ɗin, irin waɗannan Twitter handles ɗin, su ne suke zuwa suna yaɗawa cikin al'umma, suna kai su ga asara. Magana na gaskiya kenan, ta magana na gaskiya ta zo a yi ta. Su ne ma su sabbin miners ɗin nan, sabbin miners ɗin nan sun fi yawan ɗumin tsiya tsiwa kamar tsuntsaye. Ca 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 ca, project ya ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Su dai a ce gare su aka ji magana. Ba haka ake yi ba. Garin ka burge mutane sai ka ja su yi asara. In ka ja su ka yi asara, ba ka komai mutunci ko daraja gare su. Wannan abun da ake ta magana na adding din Sidra a MetaMask, na ganin shi tun jiya ma da daddare nake ganin shi, ko tun ma ke ya kwana nawa da na ganin shi, ba jiya ba ne. Insha Allah wannan abun na ganin shi kusan ma one week ago. In Allah yadda wannan abun na taɓa ganin shi ko a wani gurin ne an taɓa nuna mun wannan abu, kuma tura mun ne aka yi, ba zan iya tuna ba, amma na ganin shi, ban taɓa magana akan shi ba. Saboda me? Abu ne wanda babu shi a taswira na Sidra, na Sidra a wannan ne project, babu shi. Ba su faɗa a white paper ba, ba su faɗa a Twitter channel a handle nasu ba, ba wani channel wani suka saba sakin update abin da ya shafi project nasu na Sidra inda suka faɗi cewa a je a yi adding Sidra coin a MetaMask. Babu inda suka faɗi haka nan, babu. Ko ka ce akwai, babu shi, ƙarya ce, dan ba za ka iya ba da hujjar cewa eh lalle ga gurin ba, babu shi. Sannan in kuka duba kamar abin coin ɗin Core, in muka yi adding ɗin Core a MetaMask, Core yake fitowa, za ku ga sunansa Core ya fito. To shi kuma Sidra, me yasa in har gaskiya ne, is legit abin da ake faɗi, in kai adding network ɗin ba zai fito a Sidra ba, sai ka gane shi wani KNR? Ku duba ku gani fa, yawwa, ku ba wa kanku ansa wannan tambaya. KNR kuke gani fa yana fitowa, kuma a ce maka wai shine Sidra. Ya za a yi KNR ta zama Sidra? Ya za a yi Sidra ta zama KNR? Ko Satoshi lokacin da ya fito, ai da sunansa na Satoshi ya fito. Kafin su zo su yi launch a fara claiming, suka canza mai suna daga wannan ka BTC, I'm sorry, BTCS ya fito. Application din ne sunansa Satoshi, har da yake har yanzu sunansa Satoshi. BTS shine asalin sunan Core. Waɗanda suka fara mining Core tun yana farko, ku je ku tambaye su, sun san da wannan. Duk wanda suke da tsohon screenshot suka dora muku, za ku ganin shi BTCS ya fito. Ana ta cewa second Bitcoin ne, second Bitcoin ne. Daga ƙarshe suka zo suka canza mai suna daga BTCS suka mai da shi Core, wanda har yanzu shine aka yake kan Core. To ko su karan kansu Core din, kafin su zo su yi launching, suka canja wannan sunan daga BTCS ya koma Core. Aka zo aka yi launching da sunan Core, aka zo aka yi adding a MetaMask da sunan Core, bai canja ba. Sai akan Sidra za a ce an zo ana maganar launching this month, in the next 2 days ma ake magana, ko one day ma ake magana, tunda sun ce this October. October duka kwana nawa ya rage? Yau muna 29, gobe 30, Monday, Talata muna 31, wata ya ƙare. To duka kwana 2 ya rage launching.
Duk ba a canja sunan ba, sai yanzu za a zo a yi canja. In ma an canja min suna daga Sidra ya koma KNR, maɗoka ya koma KNR din kamar da suka ce, ai dole su zo su faɗi a Twitter handle nasu ko a wani guri, ko a su yi updating kai tsaye cikin app nasu ko a white paper su rubuta cewa gashi ya zama KNR. So mutanen mu, ku kiyaye wannan. Wallahi idan kuka je kuka yi adding phishing site a MetaMask naku, duk wani asset da kake da shi akan MetaMask naka za a kakkaɓe ma shi. Ko san ka yadda dai ake kakkaba ko in aka zo aka yi kakkaba, in ma wani kura ne, in ma wani abu ne, in ma ko ma meye dai akan wannan abun da aka yi kakkaba, za a kakkaɓe shi kaf ya zama ba wannan abu. So haka za a ma a MetaMask naka. Ba wani guri inda aka ce a zo a yi adding network na core, I'm sorry, na Sidra a MetaMask. Farfaganda ce ta new miners, 'yan social media da masu neman followers. Ku kiyaye wannan. Mu ba followers muke nema ba. Gaskiya in ta fito, gaskiya sunanta gaskiya, ka faɗa mutane. In mutum ɗaya ji gaskiyar nan ya amfana da ita, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma ba daɗi, ba fa'ida a ce kana kallo mutane za su faɗa halaka ko suna faɗa halaka ta dalilin wasu, kuma kai ka zo ka yi shiru ka san gaskiya. In ma har gaskiya ne Sidra sun ce a yi adding Sidra a MetaMask, ya kamata mu jira. Ku daina gaggawa, mu jira mu gani. In aka zo aka yi launching, ka tabbatar da eh, lalle an yi launching kuma ana ɗorawa akan MetaMask, sai ka ɗora yadda kowa ya ɗora ya cire. Amma baka ga an yi launching ba, baka ga an ce a zo a yi ba, komai ba komai. Yau ana iya waye gari gobe Monday kuga sun fitar da update akan cewa su ba su ma san da wannan abin ba. Sai an zo an samu matsala, kaga an koma ana kiran project din ƙarya ne, mina ne, a koma ana zage-zagen banza marasa amfani. Irin abin da ya zo ya faru a Alpha GPT, aka zo aka kama zagin mai Binance, aka kama kiran a je Twitter a yi mai unfollowing nashi, a tura report, a yi me ya faru da shi, me ya same shi, me aka mishi shi mai Binance din, CZ din? Mun sha gaya muku cewa ba wani, saboda komai a hujjace yake. Kai ne da ka shigo space din na yanzu na internet din kake ganin cewa a in an yi abu kaza aka yi kaza za a ɗau mataki da ƙaramin lissafin ka. Ya kamata kuma tun da ka shigo wannan harkar na wannan era din na Web3, ka gano cewa harkar cryptocurrency, duk mutumin da zai iya kawo ma blockchain, ka duba blockchain. Blockchain fa da ake magana, wannan blockchain din da kake gani ana magana, block shi karan kan shi yare ne mai zaman kanshi. Block chain din shi karan kai ne yare ne mai zaman kanshi. Block sun da block da chain ne suke haɗuwa su ba da wani abu guda da ake so. Ku fahimci wannan fa. Da kuka ji an gane su blockchain, ba wai suna nufin abu guda ba ne, abubuwa ne mabambanta aka zo aka haɗe suka ba da blockchain. So mutumin da ya zo ya haɗa wannan yaren ya baka sunan blockchain, ya kawo blockchain din, aka ɗora blockchain din aiki, blockchain din ya ɗauki aikin, ya tafi da aikin, ya ba da abin da ake so, kuma wai shi zaka kawo wani doka ko kuma wai ka ce wai aje a yi mai wani kaza, ba a banza yake kallon ka ma ba ka san me kake ba. Akwai inda doka take aiki, akwai inda doka take aiki. Tun a lokacin ma masu wannan abun na Binance ɗin nan, sai da muka gaya musu cewa SEC ma, ita wannan SEC din hukuma ce mai zaman kanta wadda duk duniya, duk wani dan cryptocurrency, duk wani mai project a duniya, ko wani ne, ko shitcoin kake da shi, wallahi na jin tsoron wannan hukumar ta SEC. Amma ai ta karan kanta ta buga da mai Binance CZ ta bashi in ta case da 10 da shiya, insha Allah sai ta kai, sai ta wutar gaske ta ka cinye case guda uku, bakwai shi zai wini. So mutane ku gane cewa wannan era din da aka shigo akwai lunguna lunguna, ramu ramu, sako sako waɗanda ake bi ana cutar da mutane. Amma ku kun kasa gane wannan, ku kasa gane wannan. Ya kamata ku kanku karatun ta natsu. Kada ka je garin neman gida ka zo ka rasa idanunka, ka je garin ka burge kanka ko ka burge wani ko kuma ka burge al'umma, ka zo ka rasa abin da ka daɗe shekara wa shekaru kana mining, ka zo ka rasa. In ka rasa, kai kai rasa, wanda bai zo ya rasa ba ko a jikin shi, ko a jikin shi. Mu da kanmu al'umma Hausawa ɗin arewa mafi akasari, musamman mu da kanmu mu ka zuwa mu yaɗa musiba cikin yan uwanmu. Mu da kanmu, ban cire wai ni karan kaina din da nake magana, misali nake gaya muku, ai ni ma dan arewa ne, kuma da na tashi gabaki ɗaya na magana, saboda me? Na san halin mu ne. Zaka ga abu ne ka san cutarwa ne, Ko kuma a baka san cutarwa ba ne, ka gano cutarwa ne da baka baya, wai ka zo ka mutane bayani, kai ga ka zo ka yi kunya. To in baka yi kunyar duniya ba, ka yi ta gobe kiyama. Don wallahi Allah, ko sheri ne mutum ka yi, ko sheri mutum yake yi, kaga ai ga wani sheri ka kawo mai kace ya kara da wanga, shi ma sheri ne yayi, wallahi Allah sai ya tambaye ka ya aka yi baka hana shi sheri baka kawo mai sheri kace ya ci gaba da yi ne. Wallahi sai Allah ya ma wannan tambaya. Ka jira ranar da za ku haɗuwa da Ubangiji, na madakata na jiran kowa. Wallahi sai ka ansa wannan tambaya. Ba daidai ba ne wannan. Mutane, don Allah mu kiyaye wannan, mu kiyaye wannan. Ba wani fa'ida, babu wani alfanun ka zo ka dinga yaɗa musiba cikin al'umma. Bai da wani amfani, bai da wani amfani. Falyaqul khairan aw liyasmut, haka Annabi ya faɗa. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Amma mutane kawai saboda wai neman referrals, just referrals, ko kuma neman followers ko kuma subscribers a channel, ka zo ka dinga yaɗa musiba, ƙarya. Kuma maganan nan da kake yaɗawa, kai ka yi imani da Allah da manzan Allah, kuma manzan Allah ɗin nan shi ya faɗa maka cewa alkazibu laysa qalila. Yau da ya hadisin nan ko babanka ya rubuta shi ya faɗa ma cewa alkazibu laysa qalilan, ya kamata gane cewa ai ƙarya ba abu bace mai kyau. Babanka ya rubuta wannan hadisin, misali ne nake yi, ba a ce shugaba ya faɗi wannan magana ba, babanka ya zo ya zauna ya faɗi wannan magana. In ɗan kirki kake, ya kamata a ce ka gane cewa ƙarya ba abu yi bace ai. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne. Mu daina jawo yan uwanmu muna kai su ga halaka, suna rasa dukiyoyinsu. Kai kana ganin wannan abu is nothing, ba wani abu ba ne. Wallahi wani a wannan abun zai rasa dukiyan shi, kawai ba zai yi magana ba ne. In ma magana kila kai ba za ta kawo gare ka ba, kama sani ba, ba kama sa an yi ba, ba ka sani ba, ka sani ba. Mutane, da Allah mu kiyaye, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Yanzu haka wannan hotunan da na ɗora a hakan ma wani na iya ɗaukar su, ba zai tsaya saurari voice ɗin me aka faɗa ba. Abin da ya gani a hoton shi zai ɗauka je koma aiki da shi. Dole ma zan goge hotunan ko kuma in zo in yi cancel. In ni cancel, tunda mutum da ya ga cancel shine zai mai indicating cewa ai wannan an san cancel ne aka yi, akwai wani abu da ake nufi, so that bari in saurari abin da aka faɗa. In ba ga aka yi ba ma, wani ba ruwa ne da sauraron voice, kawai yana ga na ɗora update kawai shikenan ɗauka zai na yadda da wani ai ya kawo. To na kawo na ce me yasa baka saurari me na faɗa ba? Me yasa baka saurara ba? Ya kai dan uwa miner, duk wannan faɗi tashin da ake yi da wannan gwagwarmayar da ake yi, kai ake yi wa ita, kai miner. Duk ka zo wai kai asara, ka dinga kallo dan uwanka ya samu, kai baka samu ba. To kai yaya? Ko kuma kun fara da dan uwanka, shi ya samu yana murna yana farin ciki, kai kai asara saboda gaggawanka. Duk shine ake wa dai a kare dukiyanka, kai miner ka gane. La ilaha illallah. Ya samu dace kawai.